Darasin rayuwa.
Kamar yadda ‘'yan yatsunmu ba su kasance ɗaya ba, haka ma rayuwarmu ba za ta taɓa kasancewa ɗaya ba. Dole ne wani zai fi wani a rayuwar duniya. Ka saka a ranka cewa duk abin da baka samu ba ya kasance ba alkhairi ba ne a gare ka, domin kuwa ba komai za ka samu ya kasance alkhairi a gare ka ba. Muddin Allah ya ƙadarta maka samun wani abin duniya, tabbas za ka same shi idan baka yi gaggawa ba. Gaggawa wurin son samun abin duniya zai iya sawa ka faɗa ga halaka. Duk ran da ka saka a ranka cewa sai ka yi abin da wani ya yi ba tare da kana da ƙarfin yin hakan ba, daga ƙarshe ba abin da za ka girba in ba takaici da nadama ba. Kowa da yadda Allah ya tsara masa rayuwarsa yadda za ta kasance a duniya, don haka in Allah ya ƙadarta maka abu, dole ne za ka samu, ba sai ka faɗa ga halaka ba. Ba sai kana da kuɗi ko wani abu na musamman a duniya ba zai sa ka kasance cikin farin ciki ba. Ka kasance mai walwalar zuciya da kuma mai da komai ga Allah, hakan kawai ya isa ka kasance cikin farin ciki fiye da ma wani da ke da wani abun duniyar. Daga naku Nuruddin Usman.